A taƙaice, ƙarin bayani game da hadisi na makaranta jiya, hadisi na 29 a cikin jerin hadisan Arba'unan Nawawi, wanda aka samu ta hanyar ɗaya daga cikin manyan sahabbai mai suna Mu'adh bin Jabal, wanda ya tambayi Manzo sallallahu alaihi wasallam, shin baya gaya mishi abin da zai kai shi aljanna ba kuma ya nisanta shi daga shiga wuta? Sai ya ce, haƙiƙa ka tambayi abu mai girman gaske, amma mai sauƙi ne ga wanda Allah ya sauƙaƙe mishi. Sannan sai ya koro bayanai masu yawa. A cikin bayanan shi sai ya kawo haƙƙin Allah. Abu na farko shine ka bauta wa Allah, kar ka sake ka haɗa Allah da komai ko kuma da kowa a wurin bauta. Cikin haƙoƙin Allah shine yayin da kake cikin matsatsi, kake cikin buƙata, ba a kiran kowa sai Allah. Idan ka kira wani kuma bayan Allah, kaman kana musanta abin da kake karantawa cikin Suratul Fatiha ce da kake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. To a daidai wannan bagire ɗin, idan kana cikin matsala, ba a kiran sunan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin neman taimako a duniya. Taimakon da zai yi mana shine a lahira, yayin da muka je gaban Allah wurin neman ceto, wannan kam zai taimaka mana. Amma a duniya, yayin da kake cikin matsala, ba a kiran sunan shi. Yana da haƙƙoƙi kusan bakwai bisa ga abin da malamai suka cirato cikin waɗansu ayoyi da kuma hadisan shi masu wato ainihin inganci. Abu na farko shine yadda da manzancin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, aminu billahi, ku ba da gaskiya ga Allah, wa rasulihi, da kuma manzon shi. Kaga wannan doka ce ta Allah, dole ka yarda cewa shi manzon Allah annabin Allah ne. Idan ka musanta wannan, to baka bashi haƙƙi na farko ba. Abu na biyu kuma, dole ne ka yi mishi biyayya. Idan har baka yi mishi biyayyan nan ba, to wannan haƙƙi na biyu baka bashi ba. Dole ne ka yi mishi biyayya akan dokokin da yake badawa, ko da abun bai maka daɗi a ranka ba, dole ka mishi biyayya domin shi manzon Allah ne, ba a tambaya. Kuma zai iya jan ka a makance ka bi shi, saboda baya kai ka ga mene, ga inda zaka halaka, sai dai inda zaka tsira. Annabi Musa alaihi salam, yayin da Allah mai umarni akan su fita daga cikin wato ainihin garin Misra, ya kama wato ainihin hanya yana jagorantar mabiyansa. Suna zuwa sai suka ga cewa sun zo bakin teku, sai suka ce, inna lamudrakun, lallai kan mun halaka, mun shiga uku. Sai ce, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Yace ina, a'a, wallahi akwai Ubangiji na kuma zai shirye da mu, zai taimaka mana. Domin shi ya tabbatar cewa idan Allah ya ba da doka, ba a halaka akan dokan Allah. Akwai mene? Akwai alfanu, amma sai mutum ya bi a hankali, sai yayi haƙuri zai gane alfanu. Amma su suna zuwa bakin teku suka ce, shikenan mun shiga hannu. Sai ya ce, kalla inna ma iya rabbi sayahdin. To ko da abin bai maka daɗi ba, ka yi biyayya, wannan dole ne. Wannan ɗaya daga cikin haƙoƙin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma sai ittiba'i sunnatihi, shine ka rinka bibiyan sunnansa. Lalle ne ka rinka koyi da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wani zai ce, to kai ma mai magana ba mu ganka da gemu ba. Yanayin aiki ne yasa haka. In ba da yanayin aiki ba, ka gani da dogon gemu na. Wannan haka kin kaga hoton mahaifina tun yana saurayin shi da gemun shi, kuma kannina gaba ɗaya kowanne da gemun su. Amma yanayin aiki ne kawo haka. Idan Allah kai lokaci za ga dogon gemu insha Allah. Wannan duk cikin menene? Sunnan manzo ne sallallahu alaihi wasallam da kuma makamantansu. Lallai in aka ce wannan sunnan manzo ne, to lallai ka bi shi ko baka so, dole ne ka bi, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam yayi. Abdullahi ibn Abbas akwai lokacin da yake idan ya zo bin wata hanya sai ya kewaye wata bishiya, ya ce, na ga manzon Allah ya shi sani ma nake yi. Kawai shi tunda ya ga manzon Allah ya, idan ya zo bin ta wannan hanya sai ya kewaye bishiyar, sannan sai ya canja hanya, ya ce, na ga manzon Allah ya shi sani ma nake yi. Shi ba ya san ma ya san me dalili, kawai tunda har manzon Allah ya, to shi ma zai yi. Ya tabbatar cewa akwai albarka a ciki, babu ruwan shi, shi kawai ba ya tambaya me dalili, a'a, ai manzon Allah ya, to ni ma zan yi, ina son in samu albarkan shi sallallahu alaihi wasallam. Cikin haƙoƙin shi ne wa'annan. Baya ga haka nan kuma, lalle ne mu zamanto muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam so na gaske, ba na wasa ba. Dole a cikin zuciyanka ji cewa kana son shi. Kuma soyayya ta kasu kashi kashi: akwai so na girmamawa, akwai so na tausayi, kuma akwai so domin kyautatawa. To dukkanin so nan dangin so ɗin, manzon sallallahu alaihi wasallam ya cancanci a bashi gabaki ɗayan su. Domin me yasa muke tausayawa wato ainihin rayuwar shi? Dalili shine ya sha gwagwarmaya da manyan manyan mushrikai. Ya faɗa a zo a jefe shi da dutse, ya faɗa a ƙaryata shi, ya faɗa a jefa mishi baƙar magana, amma duk da haka yayi haƙuri. Tun kafin ya yi hijira zuwa Madina, Allah cikin rahaman shi, waɗansu sun karanta cikin littafin su, suka riga shi yin hijira, suka baro Sham.
Yahudawa suka baro Sham suka zauna a garin Madina suna jiran, domin sun karanta cikin littafin cewa zai zo. Sannan Larabawa su kuma daga Yaman su ma suka yi hijira daga Yaman suka taho Madina suka zauna. Su ne aka samu Aus da Khazraj. Wa'annan su kuma aka samu Banu Qainuqa, Banu Nadir, suka zauna a nan wurin suna jiran shi. Me dalili? Ba don komai ba, saboda sun karanta cikin littafinsu, sun san cewa lallai zai zo. Sannan kuma suna ƙoƙarin raba tsakanin wa'annan masoyan domin yaran su ɗaya da shi sallallahu alaihi wasallam. Allah cikin kyautan da ya mishi, yana zuwa shi kuma sai wato ainihin sai ya haɗa tsakanin junansu, ya ɗinke wannan ɓaraka ɗin, sai ya zamanto suna ƙaunan junansu, suna wato ainihin samun fahimtar juna. Amma da can an kawo musu gaba tsakanin junansu. Sannan sai kuma ya zo ya sake kuma zamanto shugabansu gabaki ɗaya a garin Madina, cikin irin baiwan da Allah ya mai kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dole ne mu zamanto muna ƙaunan shi, muna son shi, muna kuma son iyalan gidan shi. Ya faɗi a cikin hadisi yake cewa wallahi la yu'minu ahadukum, ɗayan ku baya zamantowa cikakken mai imani, hatta akuna ahabba ilayhi, har sai na zamanto mafi soyuwa gare shi, min walidihi, fiye da yake son iyayen shi, wa waladihi, da kuma ɗan shi, wan nasi ajma'in, da kuma dukkan dangin mutane gaba ɗaya. Sai ka ƙaunaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin zuciyanka fiye da yadda kake son kowa, ƴaƴanka, iyayenka da kuma sauran jama'a gaba ɗaya, ka zamanto cikakken mai imani. Sannan sai kuma addifa an irdihi, kare mutuncin manzo sallallahu alaihi wasallam. Lalle ne mu kare mutuncin shi. Duk inda kaga za a zubda mutuncin shi, dole ka kare. To daga ciki shine ka rinka bin dokoki. In kana bin dokoki, kana kare mutunci. Amma idan kai abin da za a zage ka, kaman ka ja a zubda mutuncin shi ne. Mace tun shigan da bai kamata ba, tana ja a zubda mutuncin manzo ne sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ta kare mutuncin kanta, to tana ja a mishi mene? A mishi kyakkyawan addu'a ne. Duk da yake akwai wannan gaba din, amma kuma wani lokaci za ga maƙiyin ma yana ba da shaida akan kyakkyawan abin da kai. Saboda haka mutum sai ya kiyaye dokoki din. Baya ga haka nan kuma akwai as-salatu alaihi, yin salati zuwa gare shi. Allah da kanshi da mala'iku suna yin salati wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce kuma, ya ku masu imani, ku rinka yin salati gare shi kuma ku rinka gaishe shi gaisuwa na musamman. Sahabbai sun san da suke gaishe shi, ana faɗi a cikin sallah. To amma ya za su yi salati zuwa gare sai ce qulu, ku ce. Kaga wannan doka ne ya ba da: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To lallai wannan mu san cewa me doka ce shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da sigan da za a mai salati da kuma waɗansu daga cikin sigogin da ake mai salati. Baya ga haka nan kuma tatbiq ta'alimihi, yin aiki da karantarwan shi. Idan ya karantar da kai a cikin hadisi, ya zamanto yana nuna wa alama a jikinka, a cikin ayyukanka. Ba mutum ya karanta ya bar shi a cikin littafi ba, a'a, ya zamanto cikin ayyukan da kake yau da kullum ana ganin alamu. Ka yi magana ko kuma an gaya maka mahimmancin aswaki, sai a rinƙa ganin ka da aswaki kana yi. An gaya maka mahimmancin sanya turare, manzo sallallahu alaihi wasallam yana sha'awan turare, yana son turare, cikin sunnonin shi ne, kai ma sai ka rinka shafa turare. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai haƙuri ne, kai ma ka zamanto mai haƙuri. Idan aka fusatar da kai, sai ka danna zuciyanka, sai kuma ka yafe, kai haƙuri. Kar ka ce kai ma sai ka ɗauki fansa akan wannan. Idan kai haka, to baka bi karantarwar shi ba sallallahu alaihi wasallam. Ke ma hajiya a gida kina jin wannan karatu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rinka yin biyayya, ku rinka yin biyayya wa mazajen ku, shine abu na farko. To ya kamata ya zamanto me? Ya zamanto lamba na farko. Shine abu na farko wannan biyayya din da kuma kyautatawa. Idan muka yi haka, sai ga zamantakewan mu yayi daidai da ake so. Ƴaƴanmu ba muka ba su tarbiyya mai kyau, duk cikin karantarwan shi ne. Idan ka zo cin abinci, kai amfani da hannun dama, ko da a ce kana cin abincin a bainan jama'a ne gaba da kar a ce kai ɗan ƙauye ne, kana so a gwada musu cewa ka waye, sai ka yanka da hannun dama ka ci da hannun hagu. Idan kai haka kana burge su, amma kuma me? Kana saɓa wa karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ka wanke hannun ka ci da hannun dama, a ce kai ɗan ƙauye ne, eh, amma kuma a gaban manzon Allah fa kai ɗan birni ne, ka waye a gaban shi. Wannan shine daidai karantarwar shi kenan sallallahu alaihi wasallam. To aƙalla wa'annan su ne abubuwa guda bakwai cikin haƙƙoƙin manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka haƙƙin Allah shine kar ka yi mene? Tarayya da shi wurin bauta, shine babban haƙƙin Allah. Amma na manzo sallallahu alaihi wasallam suna da yawa, ga su nan an karanto mana su. Saboda haka idan ka ɗauki haƙƙin Allah sai ka baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka daidai ba. Ka manta menene ma'anan ɗaya daga cikin ayoyin Suratul Ikhlas? Allah yake cewa qul huwallahu ahad, Allahu samad. Me ma'anan Allahu samad? Shine ake nufi da buƙata. Alladhi yas'idu ilaihi hawaij, shine wanda wato ainihin bukatu suke tashi zuwa gare shi domin ya biya su. Yas'aluhu man fis samawati wa man fil ardi kullu yawmin huwa fi sha'an. Wanda suke sama suna roƙon Allah, na ƙasa ma suna roƙon shi. A kowane yini, a kowane lokaci, a kowane yanayi, yana cikin sha'ani na biyan buƙatun wato ainihin bayinsa. Ko me tarin buƙatun kawo su, yana jiran ka ne ka kawo. Idan baka roƙon Allah, ka yi laifi, amma kana roƙon shi to ibada ce, kana samun lada a cikin wannan ibadan da kake. Amma rashin ibada, rashin wato ainihin addu'a laifi ne. Saboda haka wajibi ne dole ka rinka mene? Ka rinka yin addu'a. Idan ka ce baka addu'a, kamar baka buƙatan komai a wurin Allah ne, kuma laifi ne. Domin yake cewa ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Saboda haka wannan addu'ar da kake yi ibada ce mai zaman kanta, domin ta ƙunshi abubuwa guda biyar addu'a. Addu'a'u qalbun maqrunun, ita addu'a buƙata ce wacce take kunshe da birragaba, da wato ainihin kwaɗayin rahaman Allah, war rahaba, da kuma tsoron mene? Azabarsa, wal hubbi, da kuma ƙaunan Allah, wa tadarru, da kuma kankan da kai, wa ta'zim, da kuma girmamawa. Ba a ɗaukan wannan abu yau wani. Idan ka ɗauki wannan ka baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka daidai ba. Allah ne kaɗai ake bashi wannan. Idan ka duba ma'anan addu'a. Saboda haka idan kana cikin matsala, baka cewa ya Rasulullah, sai dai ka ce ya Allah, domin wannan haƙƙi ne na Allah, ba haƙƙin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. A takaicen takaita, wannan son dakata a wannan bagire. Idan mutum na neman ƙarin bayani, zai iya zuwa cikin Suratul Baqara, zai samu wato ainihin ƙarin bayani, aya ta 143, kuma zai iya zuwa cikin Suratul Hujurat, wato ainihin aya ta 1 zuwa ta 2, sannan sai kuma cikin Suratul Ahzab aya ta 21 zai samu ƙarin bayani. Sai kuma sira ta Ibn Hisham, da shi ma kanshi Imam Al-Ghazali ya yi wato ainihin bayanai game da haƙoƙin manzo sallallahu alaihi wasallam, da Ibn Al-Qayyim da kuma Ibn Taymiyyah a cikin littafansu. Da fatan Allah ya sa ya zamanto mai amfani gare mu. Kurakuran da muka yi, Allah ya yafe mana, inda muka daidai kuma Allah ya ba mu lada. A koda yaushe mu daina yin wasa da tauhidi, ba abun wasa ba ne, shine jigo na tsayuwan ibada. Idan tauhidi ya rushe, ibadan gaba ɗaya ba ta da makama. Saboda haka duk abubuwan da muke na ibada, salloli da muke yi, azumi da muke yi, ba da zakka, aikin haji, suna tsayuwa ne akan mene? Akan tauhidi. Akan shi ne Allah yake cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Me ma'anan wannan amana din? Ai kalimatu tauhid, la ilaha illallah. Sanadiyanta Allah ya halicci sama da ƙasa, sanadiyanta Allah ya halicci abin da ke tsakaninsu, sanadiyanta Allah ya halicci aljanna da wuta, sanadiyanta ake zuwa jihadi, akan wannan kalma din ce. Saboda haka ba kalmar wasa bace ba, ba a wasa da ita. Kuma idan mutum zai mutu, ita yake so ya furta ƙarshen ta zamanto kalmar shi ta ƙarshe, domin da zaran ya furta ta to ya dace. Saboda haka ba a wasa da ita. Duk abin da zai ɓata maka wannan kalma, baka wasa da shi. Sai mutum ya rinka yin taka tsantsan akan wannan kalma. Da fatan Allah ya kare mana imanin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. In akwai tambaya, ƙofa tana buɗe, kuma babu, muna fatan Allah ya karɓa mana abin da muka yi.